Kallonmu da sauraronmu, bayan mun bawa malam dama ya sha ruwa, bayan mun je hutun rabin lokaci, yanzu insha Allahu za mu ɗora daga tambayar da muka yi wa malam cewa akarmakallah, wani bawan Allah ya rubuto yana cewa ya gina wa mahaifiyarsa gida, ya sanya ta a cikin wannan gidan. To amma kasantuwar ba sa tare da mahaifinsa, sai ya bar wa 'ya'yansa wasiya cewa ko da bayan ya mutu, kada su sanya wannan gidan da ya sanya mahaifiyarsa a ciki a gado har sai Allah ya karɓi ranta. Shi da ke tambaya, shin hakan ya tabbata a addinin musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya yi kuskure. Ba wasici akan mai gado.
Na.
Ita uwa tana cikin masu gado.
Na.
Ce bayan ya bar duniya, zamana ita tana ci gaba da zama ciki, ita ai tana cikin masu cin gado.
Na.
Kuma an hana wasici wanda za a bar wasici wa mutum mai cin gado.
Za a bar wa gado. Gaskiya ne.
Da abin da zai yi, in mallaka mata
Na. Na.
ko in mai da wakafi na iyali,
Mm.
cewa ita ta zauna bayan ta bar duniya, izma wakafi na duk mutanen da suke gidan da 'ya'yansa da matansa wanda ke da mushkila, wannan kara sata a cikin gado.
Na.
Na fatan gane shi ne daidai.
Na. Na.
Amma ina gan cewa dama in ya mutu ita uwan da ta rasa wurin zama,
Na.
kuma wannan magada bas da wani abun gado da shi tun da ita ma take ciki.
Na.
To idan gina mata ɗan ƙaramin wanda za ta ishe shi tun da yana gan bashi da komai shi wannan. In ba haka ba, in mallaka mata wannan gidan inda akwai gado daban, in mallaka mata iya rayuwanta ana yin wannan.
Na. Mm.
Cewa ta zauna iya rayuwanta, mallakanta ne an mallaka mata iya rayuwanta ana yin wannan.
Na. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. A wannan kuma bawan Allah ya rubuto amma bai sa suna ba, yake cewa akaramakallah, tambaya ta shine wai menene hukuncin mazinaci?
Zina ba kyau, me yin sa kuma ya shiga haƙƙin Allah.
Na'am.
Kuma kare manta, yayin da mutum ke zina ana ɗauke masa imaninsa, shi ya gama ke dawo da shi.
Na'am.
Saboda haka kuma Allah ya hana yin zina, ya ce makara kusa da zinan barantana aikata shi.
Mm. Allahu akbar.
Mutane kar su saman in abin da Allah ya hana zai zama wasan yara. Wallahi Allah ba zai fasa kan shanin zina ba, ma dama bani adam ba zai bari ba.
Allah.
Shi dai ni ma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Allah.
Zai yi amma mutum ya tuba ya fi masa alheri, saboda zina ba ƙaramin tashi hankali ba ne.
Mm. Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akaramakallah, tambaya ta gaba tana cewa dan Allah malam ka ba wa mu matasa shawara akan muhimmancin neman ilimin addinin musulunci.
Yanzu iyaye ne suka kasa kula da 'ya'yansu, kowa ya runguma yaran su yi boko. Fine, boko yana da kyau, a kashe kuɗi akan boko, a kashe kuɗin mai yara kai su a makaranta a wahala.
Na'am. Mm.
To ina da kyau musulmi muminin kirki ya gane rayuwar da yake ciki da ci gaban al'umma. Karatun boko za a iya yi, amma ba yanda za a yi ka gina yaro akan boko kawai ko wani sana'a bai fahimci Ubangiji sa za ku zama lafiya da shi. Don gangan jiki kake gina, baka gina ruhi ba.
Allah. Baka gina ruhi ba. Allahu akbar.
Saboda haka duk iyayen da sun mai da kansu 'yan boko ba ruwansu da zance addini, zai ya kai yarinya ita kaɗai a Birtaniya ta yi shekar 7 tana karatu ba muharrami ba komai, kuma bata san sallah bata san azumi ba, kuma daga baya ka ce ita ta zama mutum ya kirki.
Mm.
Wannan yaudar kanka ake yi.
Gaskiya ne.
Tun yara suna kanana a koya masu alakansu da ubangijinsu, kaɗai ta Allah bauta, da yadda za su yi sallah da azumi da zakka da haji da tauhidi. A tsaya wannan yara kuma yana da tarbiyya na mutunci. Albashi zama profesa ma na bature bai ba komai, amma a tsaya kashe dukiya shi yayin da za a koya mata Kur'ani ko hadisi, fita da naira ɗaya ma akwai shi ya zama tashi hankali. Ka gan Ustaz wurjan jan ba shi da makyau gani, saboda shi ne mutum da ba shi da gata, shi yara su rena wannan karatun musulunci ma.
Na'am.
Wannan kowai hankali karatu.
Karatu addini da ko iyayenka ba su koya maka ban ka hankali ka yi karatu addini.
Na'am.
Domin Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyaman ka mallaka hankalinka baka karatu addini. Wannan lokacin kuma karatu yana nan, intanet, littattafai suna nan, ka samu malami maka askin ka fahimci addini. Kuma akidodin munharifa, akidan da ba su dace ba suna nan wurjanjan. Dole ne mutum ya samu malamin da zai shirya da shi zuwa tafarki madaidaiciya.
Allah.
Shi ya fi masa alheri. Allah ya samu dace.
Allahu Akbar.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji. A wannan kuma akarmakalla cewa take yi, don Allah akarmakalla a ja kunnen mu 'yan mata game da soyayyar banza. Dan da yawa za ka ga mace an zauna tana da samari barkatai, wannan ya zo ta kula shi, wannan ya zo ta kula shi, amma babu tsayayyen mijin aure.
Shi ne abin da jiya ka tambayi irin wannan.
Na'am.
In za a saya na ce wannan ya zo, dole akwai wanda zai fi ƙarfin ta ya yaudare ta.
Mm.
Daga bai fasikanci da ita. A ƙasa Hausa iyayen da suke iyayen mata suke gan cewa in dai tana da yan mace wanda ana zuwa da yawa tana da farin gini kenan.
Haka ne. Mai farin jini kenan.
Sha ziga ta.
Eh.
Sai ta yarinya kuma ta balaga tana da sha'awa.
Mm.
Inda wannan zai zo wannan ko ba ta son wani ko wanda za ta zo ta fitine ta so shi. To ba yanda za a yi a ce ba za ta yi fasikanci ba. Tunda ba ta da kariya na cewa ba ta da sha'awa ko wani abun da zai kare ta.
Mm. Mm.
Madama za a bar ta da shi su tattauna.
Na'am.
Saboda kamin Awal soyayya ana son soyayya cikin addini.
Mm.
Amma soyayya zama na aure da mutunci ba daga sha a yi.
Mutumin da ya zo da gaske zai aure ki.
Amma wannan soyayyan da ake yi baya kawo alheri saboda musamman irin abubuwan da aka yi na kafofin labarai, abin nan kanawa ce yanzu abin da ya shafi intanet da abubuwan da ake na WhatsApp da abin da ake yi kuma na
Na'am. Internet, WhatsApp, Facebook, Twitter.
irin shirmen da ake yi wasan kwaikwayo a cikin manya-manyan talabijin yanzu, ya tashi hankali ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba akarmakalla yana cewa ‘yata mijinta ya sake ta saki uku, amma sai ya ce ɗayan daga cikin ukun ya yi shi ne a cikin fushi. Shi da take so ta ji hukuncin haka a shari'ar musulunci.
Ya saku. Sakin an sake shi a haushi. Saki duk ya saku.
Duk saki uku. Na'am.
Akwai wasu yara ne ba su yi karatu ba sun doki mangana Ibn Qayyim cewa mutum da ya saki matansa saki a cikin hushi ba ƙirga shi.
Na'am. Fushi. Na'am.
Ba sa karanta littafin malamai su gane. Akwai nau'in hushi wanda Ibn Qayyim ke faɗa shi da hauka bambanci su kaɗan ne.
Na'am.
Ya yi fito cikin hayyacinsa.
Mm.
Ilimi ne da ilimi za a gane wannan magana da yake yi. Amma wani ya taba saki matansa yana dariya ko yana shashi ba yanda za a yi ka rabu da iyalinka ba ka je wani shi an baka an fusata maka za ka yi.
Na'am. Babu. Gaskiya sai an fusata mutum.
Saboda wannan maganar banza saki uku ya yi.
Mhm.
Wannan ƙirga shi saki uku ya yi.
Na'am.
Duk malamin da ya ce ku koma don an sake ta a cikin saki uku a cikin hushi wannan malam ka san ganga yake yi ba addini ke yi ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Abin da Ibn Qayyim daban ne, wani nau'in hushi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi irin wannan ya ce da mutum mai tashi ya alwala.
Ya alwala.
Saboda haka ba wani ko wani hushi a ce wani mutum ya saki matansa yana hushi ba za inda haka ba za a saki a duniyar mu ba.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma bawan Allahn cewa yake yi, a mai mace ce afuwan malam take cewa salam, ina so a ja hankalin mijina akan baya son yin karatun Alƙur'ani. Nayi na yi amma ina. Allah ya sa a tashi lafiya.
Kaga mata na masu albarka Malam Muhammad.
Allahu Akbar.
Irin mata masu hankali, masu mata masu son Allah suna son addini. Kaga wata ma ba ta yi ma ba ta masu a yi gidan ma ba tana ce har ta kula da mijin baya yi.
Ba ta son a yi. Gaskiya ne.
Ita kanta ma ba ta yi.
Gaskiya ne.
To Allah ya mata albarka. Shi kuma wannan da ya mai da kansa baya karatun Qur'ani ya cuci kansa.
Amin. Gaskiya ne.
Ya cuci kansa. A ce mumini na nan baya tilawan Qur'ani ba ruwansa da addini.
Mm.
Wannan zai asara tabewa ne. Ki ci gaba da masa masa shi kuma ji tsoron Allah.
Na'am.
Qur'ani shi zai sa ya samu nutsuwa zuci kuma ya samu imani da yana yi kuma kusa da malamai ya fi masa albarka.
Mhm.
Na'am.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. A akarmakalla mai tambaya ta gaba cewa take yi, assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin uwar da ta hana ɗanta zumunci?
Ita yi kuskure. Ba an ce a bi iyaye amma iyaye kar su yi umarni a yi wani abun da ya saba doka Allah. Shi zancen zumunci ya fi ƙarfi iyaye su hana.
Na'am.
Umarni ne daga Allah.
Mm.
Don ta yi legima da kannenta ko ta yi yayyinta ko ta yi legima da danginta, ta hau kujera naki cewa yaran tun da ita ta haife su kar su je su yi zumunci da danginta, kuskure ne.
Da yayyen. Na'am. Na'am.
Kuskure ne. Shi da canja wani duniya kuma daban, ma dama jininki ne, to yara shi sun yi wannan zumunci tunda ba sama kika dire ba.
Mm. Haka ne.
Don kun yi legima da dangi ba za ki hana cewa yi zumunci da su ba. Don wannan zumunci sai ya sa ya dawo da alakan ku na abin nan.
Gaskiya ne.
Zumunci kuma ba biki ba ne cewa sha'an maki shi za ki yi, ko wanda danginki sun yanki ma zumunci suna maki sharri, addini ya ba da umarni ke kimar da ita, kimar masu alheri.
Zaki. Na'am.
Saboda haka karki takama cewa yan wanki ne ba sa maki zumunci suna maki sharri, don haka kika hana 'ya'yanki su yi zumunci. Dama shi zumunci ba biki ba ne.
Na'am.
Ladan zumunci shine lokacin da dangi sun ki sauraren ki ba ruwansu da ke lokacin ki zumunci shine mafi samun ladama.
Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma bawan Allah ne yake cewa ya yi alwala, ya yi sallar jana'iza, sai kuma lokacin sallar azahar ya yi. Wai shin zai iya yin sallar azahar da wannan alwala?
Wannan fukaha malikiya ne suke bambanta kowane alwala da niyyarta. Alwala niyya ƙwaya ɗaya ne. Alwala da aka so da ka yi niyya cewa alwala za ka yi na alwala farilla ko ma mai ba ce mu yi niyya cewa wannan alwalan sunna ne, wannan alwalan mustahabi ne, wannan alwala sunansa alwala haka ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Eh, ko ta nafila. Na'am.
In ka yi alwala ne na alwalan ka yi shi ne cikakke, to zaka iya sallah da shi.
Cikakke.
Kuma ba wanda ya ce in zaka yi alwalan ka ce wannan alwalan zai sallah walha da shi ne, zan yi alwala zan yi in je ga gidan sarki ne ya alwala, ko zan yi alwalan yi tilawa.
Kowace iri. Mm.
Saboda haka wannan duk wansu mazhaba ne suka kawo wannan.
Eh. Na'am.
Ka yi alwala na cewa yadda shari'a ce alwala, alwala ne zaka yi shi yadda shari'a ce, to ka yi sallah da shi.
Mm. Na'am.
In ka yi alwala ka yi sallah gina zaka iya samar farilla ma dama alwalan bai karya ba.
Mm.
Ba wanda ya ce da ka ce wannan alwalan nafila, ban taba san cewa alwala ina da alwalan da ka gama a ce wannan alwalan na sunna ne.
Alwalan ba za a yi wata ibada da ita ba.
Eh, bai shi wannan tun da ka yi niyya na sunna ne.
Eh.
Eh, na sunna ne, ai akwai na farilla ciki. Wanke fuska farilla na.
Gaskiya ne.
Ba ce mun yi shi, shi kuma wanke shi zama na sunna ba mu ci shi ba.
Gaskiya ne.
Wanke hannu a ce akwai na farilla akwai na sunna. Duk wanke farko cewa bambanta shi.
Eh.
Akwai na farilla cikin fuska, wanke wanke da wanke hannu akwai na farilla ciki.
Mm.
Kare na aka ce mustahabi ne. To babu alwalan da zaka yi shi ka gama ka ce wannan alwalan mustahabi ne ko wannan alwalan sunna ne, wannan alwalan wajibi ne.
Mm. Farilla ne.
An ce da mu mun yi alwala cikakke alwala yanda Allah ya umma ka yi sallah ko me zaka yi da shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara imani da basira. Akaramakallah, Gwani Mustapha daga Cameroon ya rubuto yana cewa malam mutum ne ya sakaci da sallah sakamakon rashin lafiya har tsawon lokaci, to yaya zai yi ya biya waɗannan sallolin da bai yi ba?
Eh, tuba. Tuba zai yi.
Ba zai rama sallolin ba?
Eh, to sakaci yayi, gangan yayi.
Na'am.
Kuma gangan ba shi da dalilin zai ce rama.
Na'am.
Ba shi da wani dalili.
Ya ce sakaci.
Sakaci ai shine gangan.
To.
A sakaci me sakaci? Fasaha shi da Hausa. Fasaha shi da yaren sakaci. Ma'ana abin da zai iya yi shi yayi wasa da shi.
Akaramakallah. Sai eh, ka san wasu mutanen malam sai su ɗauka wa in sun kwanta rashin lafiya to shi kenan.
Sunansa mai? To wannan kuma shi a ce jahilci ne.
To.
Sakaci daban jahilci daban.
Na'am.
Shi ya sakacin ya san cewa abun farilla na kansa.
Na'am.
Amma saboda kin wuya da wani tunani ya bari shi ne sakacin.
Mm. To.
Da wanda yana ganin rashin lafiya ba zai sallah ba shi ya warke.
Mm.
Akwai mara lafiya wanda ni in ya riga ciwon kai yake yi, to wannan ciwon kai ya hana shi yin sallah, zai tattara sa ajin ya warke yi.
Mm. Ba zai ba. Allahu akbar.
To kaga wannan jahilci ne.
Na'am.
Lokacin da yake kusa da kaburi lokaci yake daina sallah.
Daina sallah.
Ina son zai warke baka warke ba ba.
Shaiɗan yana wasa da shi.
Saboda haka yi tuba wannan sakaci tuba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana masu ramuwa sallah shine wanda suka yi bacci ba sani ba. In sun tuna, in sun tashi daga baccin su rama.
Na'am.
Haka ne wanda ya manta ya tuna yi. Amma mutum i gangan ya sakaci sharhuriyansa daga bai rama sallah, shi tsakanin barin sallan da shi ina kusa da kafirci fiye da komai. Shi ya tuba taubatan nasuha, yawan yin nafila.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Khalid kuma cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mutum zai iya canza sunansa?
Inda sunansa na da ba sunan kirki ba ne, zai iya canjawa.
Na'am.
Ko suna ne wanda ba shi da ma'ana.
Na'am.
Zai iya canja sunansa.
Na'am.
Amma sunan iyayensa suna mai ma'ana, ba dalilin da canja. Amma suna ne yana ganin ba shi da ma'ana.
Na'am.
Akwai zikiri a ciki, an sa shi ne da sunan ba shi da ma'ana, zai iya canjawa.
Na'am.
Ba laifi. Na'am.
A akarmakallah, wannan kuma cewa ta rubuto tana cewa dan Allah malam ka taimaka min da addu'a ko maganin da zan sha domin na samu haihuwa. Shekara ta 7 amma har yanzu ko batan wata ban taɓa yi ba.
Ta kwanta da hankali, lokaci bai yi ba ne.
Na'am.
Ta ringa yawan addu'a kuma insha Allah ta ga likitoci, Allah zai kawo mafita.
Na'am.
Zai fi mata sauƙi insha Allah.
Na'am.
Kar ta doki ka doki niyya cewa ba za ta samu, ta doki ta yi nadama cewa ba za ta samu ba. Sha Allah daban yake. Kar ta yanke ƙauna cewa ba za ta haihu ba.
Na'am.
Akwai wanda mun gani shekara 15 ba ta haihu ba, wani shekara 20, amma Allah ya kawo musu. Ta je kwararrun cika likitoci su gaya masa abin da ya kamata ta dora magani a kai, kuma da abubuwan binciken da aka yi.
Ta yi bayani a nan, ta ce ta je gurin likita amma babu wani abu dai da aka cimma.
Eh, amma me suka ce?
Babu wani abu dai da aka cimma.
To ba laifi. Ta ci gaba da addu'a.
To.
Allah zai kawo mana mafita.
Amin, amin.
Allah ya ba ta zuriya masu kyau.
Amin, amin. Akarmakumullah, a wannan cewa yake ina matsayin mai wulaƙanta sunna.
Eh, wanda ya wulaƙanta suna, ai mai sunan ya wulaƙanta.
Allahu akbar.
Asara ce ka wulaƙanta sunan manzo Allah, ai manzo Allah kake so ka wulaƙanta, domin shi mai shara ne, duk abin da yake Allah ne ya ce ayi. Shi ka zo in ka san cewa manzo Allah ne ya ce ka taka abu, ai shi kake so ka taka. Shi san ka taka Qur'anin Allah kake takawa.
Gaskiya ne.
Ka wulaƙanta Qur'anin Allah kake wulakantawa.
Gaskiya ne.
Ka wulaƙanta sunnan manzo Allah ko abin da ya tabbata addinin manzo Allah ne ce ayi, ka taka shi.
Alaihi salatu wassalam.
Ka san waye kake takawa.
Gaskiya ne.
Ka yadda abin da a ce ayi ya tabbata sunna cewa manzo Allah ne yayi kuma ka wulaƙanta shi, ai baka fito ka faɗa ba ne, amma shi kake nufi. Eh, a gunsa ya zo.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, ka ce ba za ka yi ba. In baka da iko ka hankura, amma ka yi taka da sunna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A cikin sunna akwai sunnan da ya zama wajibi a yi shi. Akwai wanda ya zama mustahabi, akwai wanda ya zama sunna.
Allah.
Abin nan kwadata ke ne. Akwai sunnan da ya zama maka wajibi shi ka yi shi. Ka taka sunna saboda me? In baka sai da ba jahilci daban ne. Amma sunna manzo Allah shine dole ka bi shi ka huta. Allah ya ce alaikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake ce ma atakum rasulu fakhuzuhu.
Allah.
Wa yake fara wannan? Allah ne.
Allah.
Ma atakum rasulu fakhuzuhu.
Fakuzu.
Abinda Allah ya manzo Allah ya kawo muku ku riƙe shi.
Wa ma nahakum anhu fantahu.
Eh, wannan ba Allah ne ke ba da wannan umarni. Na'am.
To, ga kuma hadisin da kaka alaikum bi sunnati din. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba akarmakallah cewa yake assalamu alaikum, bayan yayi addu'a ga malam ya ce Allah ya saka wa malam da jannatul firdaus.
Da ni da su baki da.
Sai ce wai daidai ne a kafa kwamitoci tara zakka da rabawa kamar yadda wasu shugabanni suke a jihohinsu? Domin ya ji wani malami yana inkarin cewa wai wannan baya cikin tsarin Allah.
Eh. Ah, wannan ya kuskure malam.
Akarmakallah.
Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya ji manzo Allah tsoron Allah manzo Allah, amma yana tura wal amiluna alaiha.
Wal amilina alaiha.
Wal amiluna alaiha ba kwamici ba ne, ka sa shi ne ka gani dawo.
Ga Mu'azu an tura shi Yaman.
Manta da wannan ma.
Na'am.
Wal amiluna alaiha, dan adam akwai wani abu shiga ba shi umarni.
Gaskiya ne.
Kwamici ne ake nasi ke faɗan Kur'ani ce wal amiluna alaiha suna da rabonsu. Ware su ake suke zuwa su karbo zakka. Ka sa su sunan kwamiti ko kar ka sa sunan kwamiti dai, Allah ya ambace ce akwai mutanen da za ki banta su je su karbo zakka.
Haka ne.
Kuma sun zo hukuma zai raba, shi ne lokacin manzala shi zai raba. Manzala bai ci zakka, amma shi zai tashi ya kula da rakuman da aka tara, kuma mutane suke zuwa su fito da zakkan a tara, shi zai je raba. Kwamiti ne, hukuma ce ke raba. Mene na wannan magana? Duk malamin da ya faɗa bai masa abin da yake yi ba. Shi yasa aka ce ko mai kuɗi ne, in dai na aikin kwamiti na zakka ba shi nasa. Allah ne ya faɗa wal amiluna alaiha, wanda suke aikin kwamiti na karɓan zakka a ba su zakka don su kama kansu da abin da suka karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuni yake a cikin gargin zakai ta gyara su, tara su ake yi har wata na Iblis ma zakatul fitr ma da ake yi da aka wakita Abu Hurairah akai, kwamiti ne aka tara, Abu Hurairah yana ciki, shi ke kula da zakan na zakatul fitr.
Shi da ce wannan ba addini ba, shi ne ya gyaci addini.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan baiwar Allah akramakallah ta rubuto tana cewa dan Allah malam kai nasiha ga mazaje, musamman waɗanda suke sakaci da haƙƙin matansu. Mijina sai ya kai wata 5 bai kula ni ba, bai san ma yana tare da mace ba. Ko na yi mishi magana sai ya ce kar na dame shi. Kuma malam wallahi ba wani laifi nake yi masa ba.
To Allah ya yi masa.
Amin.
Wannan kuskure ne. Nassin Qur'ani ya nuna cewa ba dalili na mutum zai bar matansa da hadisi sahiha cewa mace kai wata 4 ba ruwanka da ita. Ba dalilin da zaka kai wata 4 tare da iyalinka. In ba ka yi ba, sunna da ya nuna cewa araba araba. Kuma nasiya wale na yuwaluna azwajan mai kun. Allah ya nuna cewa wanda suka rinsa cewa su da iyalinsu su jira zuwa wata nawa? Wata
Wallazina yaluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim.
ashhur. Wa inda ya kai in dai wannan lokacin in sun ki komawa su da iyalinsu araba su.
Na'am.
Nassin Qur'ani ne. Wanda ya rinsa cewa zai sa da barantana na zuwa wata 5 wata ita ba ta da siffar mala'ika Jibrilu.
Na'am.
Don me zaka ce ba za biya bukatun baka da iko kuma ka sake ta ka aure daidai da kai. Wannan zalimai ne, waɗannan zalimai ne, waɗannan zalimai macuta ne wanda suke taka mamatansu ta ci ta sha tana na lafiyar ta kalau a ki biya mata buƙata. Wannan cuta ne yake so matan su fada haram kuma su jawo bala'i a cikin addini. Don tana da sha'awa, tana son ita mata kusa da mijinta ta ji dimin namiji.
Na'am.
Don me zaka ringa wulaƙanta ta? Allah ya shirye mu baki ɗaya da su. Na'am.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Abdulmalik ɗan Kazaure yake cewa akarmakallah, ina matsayin addu'ar da ake yi a jam'i bayan an idar da sallar farilla?
Shi ma kansa ya san ba sunna ba ne. Sallan jama'a yi ta yin sauti ɗaya ya saba shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An nuna kowa an gama salamu alaikum kowa yin nasa yake astaghfirullah azim, astaghfirullah azim, Allahumma anta salamu minka salamu tabaraka ya zar jalali a koya ma kowa yanda yake yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ba ce wani a sai ana waƙa kamar ake hamshin shata, wani yana yi ana hamsi, ba wanda ya ce da wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Na'am.
Daga ƙarshe akarmakallah, kafin mu tattare kanamu ina mu sallama da masu sauraro da kallon mu, mutane da yawa sun rubuto suna maka fatan alkhairi.
Amin amin.
Wasu suna addu'ar Allah ya tsawaita rayuwarka, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Mu baki ɗaya da su, mu baki ɗaya da su baki ɗaya.
Kuma mutane da yawa akarmakallah sun rubuto suna neman addu'a, wasu suna neman addu'ar samu miji na gari, maza suna addu'ar, suna roƙon addu'ar ka kai musu addu'a Allah ya sa su samu mata na gari.
Wallahi al'umma Malam Muhammad, wallahi 'yan mata suna cikin da zaura suna cikin tashi hankali.
Wasu suna ta roƙon ka kai musu addu'a Allah ya ba su abin yi, su riƙe iyalinsu, ga su nan dai.
Allah Ubangiji ya ce Allah ya addu'a, Allah ya biya bukatunmu. Uwa uba suna wanda sun balaga, mata suna na da maza ba sa samu aure, fitina ce. Mu roki Allah, Allah ya ba kowa abin da zai auren kuma su nusu su mai da wannan auren ibada ce ta karbu na wurin Allah. Kuma da wanda ba su da abin da za su ce da iyalinsu, Allah ya ba mu ciyarwa. Shugabannin mu Allah ya shirye mu da su.
Amin amin. Amin amin.
Ficin nan da yake faruwa a ƙasar mu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu da wannan ficincinu, sace-sace da kisan kai da zuba da gini.
Amin amin. Amin amin.
Allah shugabannin namu ka taimake su.
Amin amin.
Allah Ubangiji ka taimake shugabannin namu, ka sa su hanya madaidaiciya.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin amin. To jama'a duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Hasken Musulunci, wanda babban malamin namu a Sheikh Abdulwahab Abdullah Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ya amsa tambayoyin da kuka turo mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada ya manta, duka mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya turo mana tambayarsa ta wannan lambar da za mu faɗa kamar haka: 080, ma'ana 0h1 61 33 8535. Zan maimaita: 0h1 61 33 85 35. Kuma za a iya turo wannan tambayar ta WhatsApp ko kuma a turo ta ta saƙo banda kira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.